Jama'a, assalamu alaikum. Biyo bayan dakatar da tashe da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi, saboda yadda wasu 'yan daba suke fitowa da sunan tashen daga 10 ga watan azumi suna sare-saren mutane tare da yi musu fashin kayayyakinsu, musamman ƙwacen wayoyi da kuma haddasa faɗan daba. Ranar 11 ga watan 4 na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 9 na dare, mun samu rahotanni na sirri akan cewa wasu 'yan daba sama da mutane 200 ɗauke da muggan makamai kamar bindigogi, adduna, wuƙaƙe, sanduna da sauransu sun taru a wani kududdufi a cikin unguwar Adakawa da ke nan garin Kano. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri domin tabbatar da tsaro. Bayan jami'an sun isa wannan wuri, sai 'yan daban suka tasar musu da jifa, harbe-harbe da sare-sare, a inda suka raunata 'yan sanda da dama, wanda yanzu haka an kwantar da ɗaya wato a asibiti a gurin kulawar gaggawa. A nan ne kuma daga baya aka tura 'yan sandan nan na Operation Puff Adder, wanda da suka je wannan wurin suka yi yunƙuri da ƙoƙarin wato kuɓutar da wayannan 'yan sanda da 'yan daban suka rufa a wurin. Ranar 12 ga watan 4 na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 9 na safe, sai muka sake samun rahoto akan cewa waɗannan 'yan daban sun ƙara yin taruwa wato gungun zuwa kan titi suna tare 'yan sanda da suke ba da hannu suna dukansu. Zuwa wannan lokaci mun fara gudanar da bincike akan wannan lamari, kuma mun samu bayanai da dama na waɗanda suke da hannu akan tada wannan fitina. To al'umma, kamar yadda kuka sani, wato aikinmu shine kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Saboda haka ba za mu taɓa bari wasu tsiraran mutane su hana zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka ba. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin iyaye da su kula da yaransu, domin kuwa a shirye muke tsaf domin maganin koma waye zai tada hankalin al'umma a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Muna ƙara godiya na addu'o'i da kuma haɗin kai da ake ba mu a koda yaushe. Saboda haka a ci gaba da addu'a a wannan wata mai albarka na zaman lafiya a jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI na gari na kowa.